'Yan ƙasa ba su da wani abin da za su iya fiye da su tsaya su tabbatar sun yi zaɓe, su tsaya su tabbatar sun zaɓi wanda suka tabbatar cewa idan aka tsayar da su gobe kiyama gaban Allah Subhanahu wata'ala, za su faɗi cewa lalle sun yi wannan zaɓen ne dan Allah, iyakan ijtihadin su kenan. Ba taliya aka ba su ba, ba shinkafa aka ba su ba, ba ₦200 ko 2,000 ko 20,000 aka ba su ba, ba sayan katin su aka yi, zaɓe suka yi akan abin da suka yi imani. Shaida ce da za su tsaya gaban Allah gobe kiyama su amsa ta. Mu ba mu son wanda yake da kulli mummuna akan pagans ma, akan masu bautan wuta ma, balle mai mummunan kulle akan al'umman musulmi. Wato ba mu son kai mutum ya mummunan kulle, muna son a ƙi laifi, amma mai laifi shi abin ba wanda za a ƙi shi ba ne. Saboda haka ba mu son a cutar da kowa. Don haka lallai ina goyon bayan idan za a naɗa irin waɗannan shugabanni, to lallai a riƙa zaɓen waɗanda suka kamata. Waɗannan hukuma, wannan majalisa da ka ambata, majalisa ce ta ba da gudunmuwa mai yawa ƙwarai da gaske wajen zuwan wannan gwamnatin da take mulki. Gudunmuwar da za ka iya sa su in ka ce a kasa wanda suka ba da gudunmuwa sahu-sahu, to lallai matsayarsu tana sahun farko. Su ne suka zo da maganan Muslim Muslim, su suka tallata shi, su suka shiga lungu da ƙauye wajen tabbatar da zuwan wannan gwamnati. Amma kaga ga irin abubuwan da suke faruwa. Wannan yana nuna mana cewa akwai darasi mai girma a cikin wannan.
Ga zaɓen 2027 na karatowa, ga yanayin kuma tsaro a ƙasar nan, ya kake kallon yadda abin zai kasance?
To, da yake ni gaskiya ba mutum ne mai shiga da sa baki ƙwarai cikin harkan siyasa ba, saboda dalilai da dama. Amma duk da haka, abin da nake gani cewa lallai in Allah yadda za a yi zaɓe, za a gama irin yadda aka saba yi. Za a sanar da zaɓe irin yadda aka saba sanarwa, sawa'un na gaskiya ne ko ba na gaskiya ba ne, Najeriya dai za ta ci gaba, za a ci gaba da rayuwa, za a yi zaɓe kuma za a ce wasu sun ci. Kuma kila a sami ɗan wato ɗan tada zaune tsaye, kuma bayan ƙaramin lokaci a koma a ci gaba da rayuwa daidai yanda aka saba. Lallai kamar yadda aka saba wannan a aikace, duk zaɓuɓɓukan da suke gabata abin da yake faruwa kenan. Ba na ganin wannan zai saba ta wata fuska. Za a rubuta alƙaluma a ce wane ya ci, wane ya faɗi, sawa'un ya cin da gaske ko bai cin ba, ni kuma ba abin da na sani ba ne, ba kuma abin da ya dame ni ƙwarai ba ne.
To 'yan ƙasa, malam, me ya kamata su yi wajen tabbatar da ƙila ingancin zaɓen ko wani abu makamancin haka?
To, wato ‘yan ƙasa ba su da wani abin da za su iya fiye da su tsaya su tabbatar sun yi zaɓe, su tsaya su tabbatar sun zaɓi wanda suka tabbatar cewa idan aka tsayar da su gobe kiyama gaban Allah Subhanahu wata'ala, za su faɗi cewa lalle sun yi wannan zaɓen ne dan Allah, iyakan ijtihadin su kenan. Ba taliya aka ba su ba, ba shinkafa aka ba su ba, ba ₦200 ko 2,000 ko 20,000 aka ba su ba, ba sayan katin su aka yi, zaɓe suka yi akan abin da suka yi imani. Shaida ce da za su tsaya gaban Allah gobe kiyama su amsa ta. Iyakan abin da za su iya kenan. Sannan kuma su tsaya su tabbatar abin da suka zaɓen nan shi aka rubuta, sannan shi aka isar zuwa gaba. Idan kuma bayan an isar gaba wasu suka je suka canza alƙalumma, to wannan kuma ya rage na waɗanda suka yi. Amma shi ɗan ƙasa ba abin da zai iya yi fiye da wannan. Su ma kuma waɗanda za su je su canza ɗin da waɗanda ake shiga ɗaki da su, ƙila a ɗan ba su wani abu su yi san ransu, su ma muna fatan Allah Subhanahu wataala ya shiryar da su su daina wannan saboda ci gaban ƙasa, domin wannan yana cikin mafi girman ummul haba'isin rashin zaman lafiyan da ake fama da ita a ƙasan, wato zalunci.
Malam, ana ta kiraye-kiraye malaman addini su shiga siyasa, gashi kuma wasu sun ansa kira yanzu har sun fito takara ma. Kai ya kake kallon shiga malamai a harkar siyasar nan?
To ai da yake ka ce wasu sun amsa kira har sun fito takara, to bai kamata a wannan lokacin in yi magana akan wannan ba.
Sai a ƙyale su.
Da wasu ba su amsa kira sun fito takara ba, da sai in faɗi ra'ayina. Amma idan wasu har sun amsa kira sun fito takara, in na ce in na faɗi ra'ayina zai iya zama kaman kai tsaye da su nake yi, to kuma ina ba na son haka.
Ok. To malam, wani abu kuma da aka yi ta cece kuce wanda majalisar ƙoli ta malamai a Najeriya game da cire shugaban hukumar zaɓe, aka yi ta turka-turka bisa zargin shi da haɗa kai wajen kai rahoto Amerika cewa ana kashe Kiristoci. Majalisar nan ta dage cewa lallai sai an cire shi, ba a cire shi ba. Kana da ra'ayin cewa wani abu kan wannan?
To, lallai majalisar koli ta shari'ar musulunci daban da majalisar koli ta musulunci Najeriya ta shari'ar musulunci.
ta shari'ar musulunci.
Lallai sun yi iya ƙoƙari su ga cewa an cire shi wannan mutumi, saboda ya bayyana cewa yana da mummunan kulli akan al'ummar musulmi, yana cikin waɗanda ake kitsa makirce-makirce a baya da su akan al'ummar musulmi na Najeriya. Mu ba mu son wanda yake da kulli mummuna akan Pagans ma, akan masu bautan wuta ma, balle mai mummunan kulle akan al'ummar musulmi. Wato ba mu son kai mutum ya mummunan kulle, muna son a ƙi laifi, amma mai laifi shi abin ba wanda za a ƙi shi ba ne. Saboda haka ba mu son a cutar da kowa. Don haka lallai ina goyon bayan idan za a naɗa irin waɗannan shugabanni, to lallai a riƙa zaɓen waɗanda suka kamata. Amma ni abin da ya fi muhimmanci a wajena abu ɗaya ne, ban san wato abin shi ya fi muhimmanci a wajena shine waɗannan hukuma, wannan majalisa da ka ambata, majalisa ce ta ba da gudunmuwa mai yawa ƙwarai da gaske wajen zuwan wannan gwamnatin da take mulki. Gudunmuwar da za ka iya sa su in ka ce a kasa wanda suka ba da gudunmuwa sahu-sahu, to lallai matsayarsu tana sahun farko. Su ne suka zo da maganan Muslim Muslim, su suka tallata shi, su suka shiga lungu da ƙauye wajen tabbatar da zuwan wannan gwamnati. Amma kaga ga irin abubuwan da suke faruwa. Wannan yana nuna mana cewa akwai darasi mai girma a cikin wannan, akwai darasi mai girma a cikin wannan. Kuma ni wato ba na son kai tsaye in ce a cire wane ko a tabbatar da wane. Wannan ni ba abin da ya shafe ni ba ne. Abin da ya fi damuna, duk wanda ya sami kansa, system ɗin kanshi tukuna a tsara shi ta yanda wane da wane ba za su iya tasiri wajen ɓata shi ba. Wato dan wane yana riƙe da kujera, riƙon shi da kujera ba zai iya cutarwa ƙwarai ga wannan tsarin ba, saboda muna da nagartacciyar tsari. Ni wannan shine abin da ke gabana. Yawanci mafi yawan duk wanda ya fahimci inda mu muka nufa, to inda muka nufa kenan. Ba wai maganar wane ne ke riƙe da kujera shine mai wuƙa da nama, shi zai yi abin da ya so ba. Yaya za mu hana mai riƙe da kujeran iya saba doka, iya saba adalci, saboda nagartattun tsare-tsare da nagartaccen bibiya na al'umma? To wannan shine mafi muhimmanci. Amma a riƙa bar wane ko a cire wane, a gaskiya ba debate ne, ba tattaunawa ce da ni nakan so in sa bakina a ciki ba.
To malam, muna maganan nan kamar yadda ka faɗi, ita wannan majalisa, majalisar ƙoli ta malamai, ta ba da gudunmawa sosai wajen harkar Muslim Muslim ticket ɗin nan. So yanzu kuma gashi shi shugaban ƙasa ya ƙara ba da Muslim Muslim ticket ɗin nan, zai tafi da mataimakin shugaban ƙasa musulmi musulmi. Kana da ra'ayi kan wannan a ci gaba da haka?
Ni Ni idan aka ce da shugaban ƙasa da mataimakinsa da shugaban Senate da shugaban majalisa da kowa da kowa duk musulmi ne ko kuma duk kirista ne, duk wannan baya ɗaɗa ne da ƙasa.
To me yasa, malam? Me kake so?
Kawai abin Da masu adalci da gaskiya wanda suka iya aikin. Kawai addinin su ni baya cikin lissafi na. Wane ne zai wa kowa adalci? Wane ne ba zai, wane ne zai yi adalci ko da adalcin zai cutar da shi shi kansa? Wane ne zai gaskiya ya taimaki kowa da kowa ko da wannan gaskiyar nashi zai cutar da shi shi kansa? Ni wannan shine a gabana. Saboda haka ina fatan 'yan ƙasar Najeriya su wuce makamin tattauna sai musulmi musulmi musulmi, kirista kirista musulmi. Wannan duk ba su ne ma'aunai ba, duk ba su ne ma'aunai ba. Ko da yake a baya na mun taɓa wasu maganganu da cewa gara ma mu ma goyi baya, amma wannan kawai reaction ne, watan saboda abin da ya faru a zaɓen da ya gabata na 2023 da yadda aka yi wasu abubuwa, sai muka ga to wannan ya zama kyama ake yi ga musulunci da musulmai ɗin kenan. To amma gaskiya ba abin da ya fi dacewa ba kenan. Ina fatan 'yan ƙasa mu kai matsayin da muhimmi a wajenmu. Ina faɗin wata magana ta shahara cewa ba wai mutane ba, ko robot za a kawo a sa mana shugaban ƙasa, robot mataimakin shugaban ƙasa, robot shugaban kaza, robot shugaban kaza, in za su samar wa Najeriya da ci gaba da walwala da zaman lafiya da bunƙasan tattalin arziki, zan dangwala musu zaɓe.
Malam, ƙarshe menene saƙonka?
Saƙona ga 'yan Najeriya gaba ɗaya shine kowa ya ɗauki kansa shine shugaban ƙasa, shine mataimakin shugaban ƙasa, shine gwamna, shine kaza. Wato kowa ya ɗauka nauyin gyaruwan Najeriya yana wuyansa, ya yi iya ƙoƙarinsa, ya yi duk abin da zai iya a gwargwadon inda ya sami kanshi domin ci gaban Najeriya da dawwaman zaman lafiya a wannan ƙasa.